To lokacin da kake da dukiya wanda ka ƙi ciyarwa, ka ƙi yin sadaka, ba dukiyarka ba ce. Amma da zaran ka ba da, shikenan ta zama mallakarka. Shi yasa idan muka duba Suratul Baqara again, Allah maɗaukin sarki ya faɗa mana wannan concept ɗin, amma ba kasafai mutane ke la'akari da bayanin da Allah ya ba. Allah yake cewa mathalul ladhina yunfiquna amwalahum, na yi maganan nan kwanaki. Allah ya ce mathalul ladhina yunfiquna amwalahum, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyansu fi sabilillahi, a tafarkin Allah. Fi sabilillahi a nan duk abin da zai jawo maka soyayyar Allah, duk abin da zai jawo maka kusanci zuwa ga Allah, fi sabilillahi ne. So ka ba da dukiyanka sadaka ne, masallaci ne, taimaka ma marayu ne, ba wani mabukaci ne, duk wannan yana iya ɗaukan fi sabilillahi. Sai Allah ya ce ka mathali habbatin, kamar misalin shuka ne da za ka yi. Ka shuka ƙwaya ɗaya, fi kulli sumbulati, ka mathali habbatin ambatat sab'a sanabil. Ka shuka ƙwaya ɗaya sai ta fitar da zangarniyoyi, ta fitar da kunnuwa guda bakwai. Sai Allah ya ce fi kulli sumbulatin mi'atu habba, a kowane kunne akwai 'ya'ya 100. Wallahu yudaifu liman yasha, Allah kuma yakan ninka ma wanda ya nufi. Wallahu wasi'un alim, Allah maɗaukakin sarki mai yalwa ne, al'alim kuma masani ne. To idan kuka duba farkon ayan, Allah ai cewa yi mathalul ladhina yunfiquna amwalahum, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyarsu. Kaga a nan Allah bai mallaka dukiyar makan shi ba, sai ya mallaka musu. Saboda me? Sun riga da sun bayar din ai. So sun yi crediting wani account ne wanda ba a samun matsala irin na network da muke fuskanta yanzu. Sai a ce maka system ɗin bankin ya yi running down ne gaba ɗaya. Ina kai crediting? Ka yi crediting lahira ne. Ka yi crediting a account ɗin da ke ƙarƙashin bankin Allah ne, kulawan Allah. Kuma the good thing is, shi Allah maɗaukin sarki ninka maka ma yake yi. Ka sa ɗaya ne, sai a baka 10, a baka 100, a baka 700, fiye da 700 ma.
Samu a nan ka samu a can.
Ka samu a nan, ka samu a can. Bari ba ku wani misali da wani malami ya bayar. Yake cewa kamar yanzu ina irin manya-manyan mangwaron nan da muke saya, me ake ce musu? Irin dai manyan nan, kun gane? Ko misali apple, ko misali dabino. Ƙwallon da shi abin da muke cin wani ya fi girma?
Shi abin da ake ciki
Shi abin da ake cin ya fi girma. To ɗan wannan ƙwallon shi za ka shuka, ɗan ƙaramin, sai ya fitar maka da 1000.
guda 1000.
To a dukiyanka Allah ya ce ka cire da kaɗan daga ciki mana kai kuwa, ka yi irin wannan shuka. Idan ka yi, sai Allah ya baka fiye da abin da ka ba da. Su yasa Allah ya misalta mana shi kamar misalin shukan masara misali. Ka shuka ƙwaya ɗaya ne fa. Idan karan masaran ya fito, sai ka ga kunnuwa daban-daban. A kowane kunne za ka samu aƙalla, ban sani ba ko mutum zai iya zama ya ƙirga. Za ka samu mai 200, 500.
Eh, ba haka ai.
Eh, ‘yan ɗai, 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 ɗaya.
Eh, wannan yana da yawa. Wannan yana da yawa.
To za ka samu kusan guda biyar a abin nan ɗaya, kara ɗaya. Wani ma fiye da biyar. To Allah ya ce misalin waɗanda suke ciyar da dukiyansu kenan. Sai kuma ya ƙara mana cewa wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah yakan ninka ma wanda ya nufi. To dan Allah a matsayinka na musulmi sai ka ce dan ka ba da sadaka wai kuɗin ka ya ragu. Shi yasa annabi ya ce ma naqasat malum, ma naqasat sadaqatun min malin. Wallahi sadaka bata taɓa rage dukiya ba. Bata taɓa ba. Sadaka ba ta talauta mutum in dai an yi ta dan Allah, wallahi ƙara mutum dukiya take.